Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yin tarbiyyar 'ya'yanmu wajibi ne. Duk al'ummar da ta lalace, duk wanda kaga ya lalace, wa'inda ya wajaba su mai tarbiyya ne suka yi sakaci wajen mai tarbiyya. Kuma tarbiyya, ka tabbatar da ɗanka yana da nagarta, abu ne wanda yake wajibi a kanka, wanda Allah zai tambaye ka ranar alkiyama, wanda yake da alaka da shigarka aljanna ko rashin shigarka aljanna. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Sannan sai Allah ya tambaye ka duk wanda ya sa a ƙasanka. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne, kuma dukkaninku abinda za a tambaya game da abinda aka baku kiyo ne. Ko 'ya'ya nawa ka tambaya sai ka haifa, ko 'ya'ya nawa ka haifa, sai Allah ya tambaye ka game da su, game da fitarsu da shigarsu, game da ibadarsu. Ka koya musu sallah, ka koya musu sanin addini, ka kai su makaranta? Don haka mu kiyaye, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Yanzu shaye-shaye ya yi yawa, da ka bar ɗanka ƙyaftawar gira ya haɗu da wani wanda yake ɗan shaye-shaye, zai iya koya mai shaye-shaye. Wajibi ne wajen don a samar da ingantacciyar tarbiyya, da hukuma da mallamai da masu faɗa aji da iyayen yara, su ne na farko su tabbata sun san me 'ya'yan suke ciki, kuma su tabbata an daƙile abin da ya shafi shaye-shaye. Giya fa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan ce ta kwalba ba, abin da ke sa maye ne. Annabi ya ce: kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram. Duk abin da ke sa maye giya, duk abin da ke sa maye giya ne, kuma dukkan giya haramun ne. Don haka mu kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kiyaye ina suke zuwa, ina suke dawowa. Mutane da yawa sun san yin aure a hayayyafa sunna ne, haka ne, babu kuskure a cikin wannan magana. To amma shi kuma tarbiyyar yara wajibi ne. Don haka ba ka haifa ba kawai ka sakan ma titi. Annabi zai yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama, amma kai ma ka san Annabi ba zai yi alfahari da ɗan area boy ba, Annabi ba zai yi alfahari da ɗan kidnapper ba, Annabi ba zai yi alfahari da wanda a nan duniya kowa na ba nawa bane, kowa na kyamashi saboda lalacewar tarbiyya, saboda jan mutane zuwa wuta, saboda lalata abin da ya kamata ya kasance yana daidai. Annabi ba zai yi alfahari da irin wa'annan ba. Annabi zai yi alfahari da yawan al'umma, gaskiya ne, amma al'umma ta gari nagartacciya. In kula da ɗana, ka kula da naka, ki kula da naki, wancan ya kula da nashi, to duk al'umma ta gyaru. Domin al'umman nan ba komai bace sai ɗan gidan wane da ɗan gidan wane da ɗan gidan wane. Mu kula da tarbiyyar al'umma mu. Tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya ba kiyon wasu mutane ya rasu, radda ya rasu yana zalunta su, Allah ya haranta mai aljanna. Radda ya rasu ne musu algushu, Allah ya haranta mai aljanna. Algushu ne yaranka baka san yayi sallah ko bai yi sallah ba, bayan kai Allah ya ce: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah, kai haƙuri a kanta. Kuskure ne, algushu ne ga abin da kake shugabanci ya kasance baka san ya je makaranta ya koyi addini ko bai je ba, ba damuwarka ba ne. Ya yi shaye-shaye ko bai yi shaye-shaye ba. ‘Ya'ya mata a kula da fitarsu da shigarsu, ‘ya'ya maza ma a kula da shigarsu da fitarsu, a kula da abokani. Abokanin mutum suke gyara shi ko su lalata shi. Anil mar'i la tas'al wanzur qarinahu wa kullu qarinin bil maqarin yahtadi. Mai waƙa ya ce game da mutum kakka tambaye shi, i tambaya game da abokanin zaman shi. Kowane aboki yana koyi da abokanin shi ne. Mu zaɓan ma yaran mu abokani na gari, mu yi tarbiyyar su tarbiyya ta addini, mu kiyaye su, su kasance abin alfahari ga al'umma, su kasance abin alfahari gare mu, abin alfahari ga musulunci gaba ɗaya. Allah ya taya mu tarbiyya, ya taya mu riƙo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.